أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا ومولانا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك. عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتك. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين عليه السلام ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu masu girma, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na Ƙamshin Aljanna, wanda muke magana akan abin da ya shafi ziyarar Imam Hussein alaihi salam, wanda muka fara tun daga ainihin wato ita ainihin ziyara da ma'anoninta waɗanda suke na gama gari, da kuma wasu abubuwan da suke da alaƙa da ita mutuwa, da kuma wato ainihin kabari, da kuma wato ainihin girma da ɗaukaka na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin waɗanda suke wato ainihin jin abu mai fa'ida, kuma ya zamanto sun bi shi sun fa'idantu. Kuma muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana kurakuranmu a cikin waɗannan ranaku masu albarka, masu alfarma, masu tsarki da daraja na wato ainihin tunawa da shahadar Imam Hussein alaihi salam. A zaman da ya wuce mun yi magana ko kuma mun fara magana daga ƙarshe akan kasancewar Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake wato ainihin mai tsarki, mai girma da ɗaukaka da kuma karamci, wanda wato ainihin idan ka je masa a ƙiyama ko da akwai kurakurai, to Allah subhanahu wa ta'ala yana gafartawa, kamar yadda ma'anoni da dama suna bayani a cikin Alƙur'ani na nuna rahama ta Allah subhanahu wa ta'ala. A ciki muka kawo wato ainihin wasu baitoci guda biyu na mawaƙi da yake magana cewa wafattu alal karimi bi ghairi zadin, wato yake cewa wafattu alal karimi bi ghairi zadin min alhasanati wal qalbi salimi, wa hamlu zadi aqbahu shay'in idha kana alwufudu alal karimi. Yana so ya faɗi ma'anoni masu wato ainihin ɗaukaka cewa na zo wa karimi, wato mai karamta ɗan adam, mai karrama shi da girmama shi, wato mutumin da yake da kyauta a taƙaice. To na zo wurin shi ba tare da guziri ba, ba tare da guzirin ayyuka masu kyau ba, ba tare da guziri na zuciya wadda take salima ba, kubutacciya ba. Shi ne yake cewa domin ɗaukar wa hamlu zadi aqbahu shay'in, shi ɗaukar guziri shi ne mafi munin abu. Idza kana alwufudu ala alkarimi, idan ya zamanto cewa inda zaka je din zaka je ne gurin mai kyauta da karamci. Wato shi mai kyauta da karamci Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi a nan shi wannan mawaƙi, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ne gani kai karimi ne, ba ni da wani abu wanda zan zo in yi taƙama da shi a wurinka. Wato babu wata hasanata, wani aiki mai kyau nawa, ko kuma wata zuciya ta tsarkakakkiya kubutacciya da nake takama da ita, zan zo ne zuwa gare ka domin ka karrama ni domin wannan ayyuka ɗin da kuma wannan zuciyar tawa tsarkakakkiya ko kuma kubutacciya. Ba ni da wannan ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce domin ma Wannan guziri da bani da shi, to ai idan za ka je wajen mai karramawa, ai ɗaukar guziri ai abu ne wanda yake mafi muni. Yanzu ka kaddara mutum ne wanda yake karimi, sai ya gayyace ka, ko ka tafi da kanka wurin shi, zai sauke ka. Wala Allah kila za ku wuni ne, wala Allah kila za ka kwana a gidan shi ne, wala Allah kila taro ne ya haɗa, amma kuma mai karrama ɗan adam ne. Sai ka ɗau abincinka ka ce bari in tafi da abincina na rana ko abincina na dare, ka tafi. In ka je ka ga a nan za ku ɓata da shi, saboda me? A nan shi da ya kira ka komi yana kan shi, komi naka yanzu yana kan shi, kwananka ne, cinka da shanka da komi da komi. To saboda haka za ka ɓata masa rai ne idan ka ɗauki, wato wannan ainihin tsananin bege ne ga Allah Subhanahu wa Ta'ala akan karamcin shi daga shi wannan wato ainihin mawaki. To kadda in nesanta mu da yawa daga ainihin asalin maudu'in namu, shine mun ka kawo ne wannan istidradi na akan wato ainihin tuna mutuwa da kuma an mutu wajen wa za a je? Wajen Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma kuma irin waɗannan abiyat ɗin ba abiyat ne waɗanda suke sanya mutum ya fahimci karamci da azama na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amma kuma komi fa yana da sharaɗi, bi shartiha wa shurutiha, kamar yadda Imam Rida alaihi salam ya faɗa a cikin wato ainihin da ya ce la ilaha illallah ita ce wato ainihin hisin ɗina, wato wani katangata da karona da abin nan, in ji Allah Subhanahu wa Ta'ala kenan. Amma bayan nan sai Imam Rida alaihi salam yake cewa amma fa tana da sharuɗa la ilaha illallah wannan, ni kuma ina ɗaya daga cikin sharuɗanta, wato bi na da yi min biyayya a matsayin imami wanda ma'aiki wato ainihin ya yi bishara tun daga kan Imam Ali alaihi salam guda 12 za su zo. To ina ɗaya daga cikin sharuɗan karɓar la ilaha illallah ɗin mutum, kamar yadda ba za ka karɓa ba la ilaha illallah ɗin mutum sai ya ce Muhammadun Rasulullah. To haka nan kuma duk abin da ma'aiki ya bari su ma dole ne ba za a yarda da wannan wato ainihin Muhammadun Rasulullah ɗin ba sai ka bi abin da ma'aiki ya bari. To abin da ma'aiki, ɗaya daga cikin abubuwan da ya bari shine bin a'immatu Ahlul Baiti alaihimus salam. To daga da sharuɗa, ba wai mutum ya je wa Allah baya da komi na kyakkyawan ayyuka da kuma, so kuma ya haɗa kuma da ya cuci mutane, ya yi zalunci, ya yi kaza, ya kaza. To kuma Allah, na'am, Allah karimi ne, kuma yana cewa a Qur'ani, "Wa rahmati wasi'at kulla shay", rahmata ta wato ainihin yalwaci kowane abu. Amma a cikin tunda hadisai da ruwayoyi ingantattu daga ma'aiki su suke fassara Alƙur'ani, kaga a nan sun zo mana da magana cewa to fa banda haƙƙin mutane fa. Wannan ana magana ne ga wanda ya kurakurai ƙanana a kasancewar shi na ɗan adam dai, dole shi mai saɓo ne da sauransu. To Allah karimi ne, zai gafarta wa mutum. Amma in mutum ya je da haƙoƙin al'umma, to wannan magana wani abu ne kuma daban wanda ba za mu shige shi ba. To ala ayyi hal, mu dawo kan maganar mu cewa shin domin me muke ziyartar ma'aiki da a'imma, musamman Imam Hussein alaihi salam? Shine muka ce domin mu jaddada bai'a da wula'anmu zuwa gare su. Saboda haka mun je ziyarar nan muna ƙara jaddada musu, bayan ziyara muna jaddada musu bai'a da kuma ƙara ƙarfafa da ƙara wato ainihin ta'akidi akan cewa mu muna nan akan nasararsu, wato taimakonsu, da kuma wato ainihin bin hanyar da suka bari ta tauhidi, ta akhlaq da dai sauran abin da ya shafi addini gabaki ɗaya. Muna misali a cikin, na faɗa a baya a wancan zaman cewa muna faɗa a cikin ziyarar Imam Al-Hujja ajjalallahu ta'ala farajahu sharif, muna cewa, "Allahumma inni ujaddidu lahu fi hadha al-yawm," ko fi sabihati yawmi hadha, ya danganta ruwaya mabambanta, "wa fi kulli yawmin ahdan wa aqdan wa bai'atan lahu fi raqabati," ko kuma fi unuqi a wata ruwaya, "ila yawmil qiyama."
Kana ziyartar shi, amma kana cewa ya Allah, ina jaddada masa shi sahibul asr wa zaman, ina jaddada masa a wannan rana tawa, ina jaddada masa wato alkawari da kuma yarjejeniya da kuma bai'a a wuyana a wannan rana da kuma kowace rana. Ina ƙara jaddada masa cewa ina nan ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Wannan ziyara ce da ake wa sahibul asr zaman. Duk da na'am, sahibul asr zaman yana nan a raye, ba zuwa ake kabarin shi domin ziyara ba. Wannan ɗaya daga cikin abin da zai ƙara jaddada mana cewa menene ziyara. Can muna ziyarar ma'aiki da a'imma sun bar duniya, amma ga sahibul asr zaman bai bar duniya ba, amma kuma muna yi masa ziyara. Muna da ziyarorin shi kala-kala. Ɗaya daga ciki akwai wadda ta ƙunshi wannan ma'anonin da na karanto yanzu, cewa inni ujaddidu lahu fi sabihati yawmi hadha ko fi yawmi hadha wa fi kulli yawm ahadan wa aqdan wa bai'atan lahu fi raqabati. Akwai wadda take cewa la ahulu anhu, ba zan taɓa karkacewa daga wannan wato ainihin alkawari da kuma wannan bai'a ba. To kaga kenan ɗaya daga cikin fa'ida da ahdaf, hadiffa, hadafofi na wato ainihin ziyarar Imam Hussein alaihi salam da kuma a'imma da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da sahibul asr wa zaman shine jaddada bai'a. Bayan waɗancan ma'anonin, ba ma kore waɗancan wato fa'idoji ɗin na farko, a cewa mun je za mu fa'idantu da cewa wannan mamaci ne, ni ma zan mutu, ya shiga kabari, ni ma zan shiga, yana barzakh, ni ma zan je, wato za mu je kiyama ga baki ɗaya. Saboda haka wannan zai taimaka mun wajen rage ayyuka waɗanda suke ba su dace da wato ainihin ɗan adam ya ringa aikata su, wanda Allah subhanahu wata'ala ya hane shi a cikin Alkur'ani mai girma, da kuma waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya hane shi a cikin ruwayoyi masu inganci, masu wato ainihin tsarki. To wannan kenan zai zamanto mun ƙara wannan ma'ana ɗin, wanda kuma ita ce ma'ana wanda take da wato ainihin a'amak ma'ana, take da zurfi a ziyara da kuma fa'ida da wato ainihin falsafa da hikima ta ziyarar kabarin a'imma alaihimussalam. To wannan ziyara tasu alaihimussalam ta bayyana mana cewa ba kaman ziyarorin sauran muminai ba ne, saboda sauran muminai ba za ka je ka ce ina jaddada masa wula'a ba, ina kaza, ina kaza, ina kaza da sauransu. A cikin wata ruwaya ya zo cewa man arada an yusafihahu 100,024 nabi falyazur qabra Abi Abdullahi al-Hussein alaihi salam. Dukkan wanda yake so, wato nan na dan fara karanto mana wasu daga cikin falaloli ne kenan na ziyara na Imam Hussein alaihi salam. Muna da ruwayoyi da dama wanda insha Allah a cikin bahasin tun daga farko har zuwa ƙarshe, duk lokacin da ya kamata mu kawo to za mu kawo. A nan za mu gani cewa me yasa a'imma alaihi salam suka dinga kwaɗaitarwa ga ziyarar Abi Abdullahi Hussein alaihi salam. Kawai don saboda mujarradin zuwa ka ziyarci wanda yake kwance a kabari ne, ko kuma akwai wani abu a baya kamar yadda muke gani yanzu a wannan zamanin? Ya ce duk wanda yake so annabawa guda 124,000 su yi musafaha da shi, wato hannu da hannu, to ya ziyarci kabarin Abi Abdullahi Hussein alaihi salam, ya ziyarci kabarin Imam Hussein alaihi salam. Ai annahu yazuruhum. Wa hunaka ruwaya taqulu man zara qabr al-Hussein fi yawmi Ashura arifan bi haqqihi kana kaman zara Allah fi arshihi. Yake cewa dukkan wanda ya ziyarci Imam Husaini, to in yana so kai duk wanda yake so wato annabawan nan da aka faɗi adadin su 124,000 su yi masa musafaha, ya'ani ana so a ce in ka ziyarce shi to kaman ka ziyarce su ne gabaki ɗaya.
Sannan dukkan wanda ya ziyarci Imam Hussein alaihi salam ranar Ashura kuma ya san haƙƙin Imam ɗin, yana sane da haƙƙin Imam alaihi salam, to kaman wanda ya ziyarci Allah subhanahu wa ta'ala ne a al'arshinsa. To mun san wannan ma'ana tana da nauyi hakikatan, tana buƙatar arifai masana su zo su yi mana bayaninta, saboda tana ɗauke da wato ainihin ma'ana mai girma. Idan muka zo muka ce kamar mutum ya ziyarci Allah subhanahu wa ta'ala ne, mun sani a cikin wato ainihin maganganu da koyarwa ta Ahlul Baiti alaihimus salam, Allah subhanahu wa ta'ala ba jiki ba ne ba da mutum zai iya zuwa inda yake. Al'arshi ma ba abu ne maddi da za ka iya zuwa ka je ka ziyarta ba. Amma kwatankwacin shi, kwatankwacin da muka ce Allah subhanahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya je Isra'i, ya je Mi'raji. Wannan Mi'raji mun sani manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. To amma shin tafiya ya yi da ƙafa ko kuma madiyan ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala? Mun san cewa dukkanin wanda yake a bibiye da tauhidi na makarantar Ahlul Bait alaihi salam, musamman ma magana Amirul Mu'minin alaihi salam, yana nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala baya da makani. Al'arshi ramzi ne na wato ainihin girma da ɗaukaka da jalala ta Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka yi duba da kyau a ayoyi da yawa a Ƙur'ani da suka zo akan magana al'arshi, kuma aka duba maganganun a'imma alaihi salam, to za a ga ma'anoni masu girma suna bayyana ma'anawiyan ba maddiyan ba. Kamar yadda aya Alƙur'ani take cewa wa kana arshuhu alal ma, wato al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala tana kan ruwa, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. To mutum yana iya sawwara Allah subhanahu wa ta'ala akan al'arshi, ita kuma al'arshin na akan ruwa, misali nan ce fadar ta sarautar Allah subhanahu wa ta'ala. To mun san cewa lallai wannan ma'ana ba haka take ba, ma'ana ce ma'anawiyya ba ma'ana ce madiyya ba. To me ake nufi kaman ya ziyarci Allah subhanahu wa ta'ala? Ai ya kasance ya ga girman Imam Hussein alaihi salam na yanda yana ɗauke da wannan alkawari na Imam Hussein, wa bitali zai zamanto cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda da shi, kuma wannan yana da wata ƙima ta musamman a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda Imam Hussein shine wanda yake wato wata nukuɗa ce, wani abu ne wanda yake ya rabe tsakanin gaskiya da ƙarya. Ba dan Imam Hussein alaihi salam ba, da ba za mu fahimci bambanci tsakanin addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi da kuma addinin Bani Umayya ba. To wannan shine. Saboda haka insha Allahu a zama na gaba za mu sake haɗuwa domin ci gaba da kuma ƙara tattaunawa akan waɗannan mas'aloli na ziyarar Imam Hussein alaihi salam. A nan nake cewa mu haɗu da ku a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.